Lokaci ba, da na kwana ina jinjina muku kuɗi. Shugabannin taro, alƙalan gasa, mai kula da lokaci, yannena, ƙannena, abokiyar karawata, duk amincin Allah su tabbata a gare ku. Na sami kaina cikin mamaki da takaici a lokacin da na ji an ce wai basarake shine fi mai kuɗi kece raini a cikin al'umma. Amma bari in jefa tambaya ta gare ki, abokiyar jayayya ta: ko kin taɓa ganin masarautar da sun suna babu kuɗi? Gaya min basaraken wannan zamani wanda baya da kuɗi. Suna na Yasmin Bello, na fito ne daga makarantar ƙaramar sakandare ta mata da ke Tudun Wada, Birnin Kebbi. A tsaye nake tsaf, babu shakku ko kwantanto, domin kare martabar mai kuɗi. Amma kafin in zurfafa bayani na akan hujjoji na, nakan so in tuna da baitin waƙar Alhaji Sani Ɗandawo, inda yake cewa: "Sarauta tana da daɗi, har dai sarkin da adda nerori, ba a yi gogoro na banza ba." Shehu sauran mazan farko. Allah sarki, kuɗi kenan, su ne ke sarauta. Zan fara zayyana hujjoji na kamar haka. Duk a faɗin ƙasar mu ta Najeriya babu wani babban basarake wanda tun kafin a shi sarauta talaka ne. Misali, fara daga mai martaba Sarkin Musulmi, wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara. Mai martaba Sarkin Gwandu, wanda tsohon hafsan soja ne kuma ya tara. Mai martaba Sarkin Kano, wanda tsohon gwamnan kuɗin Najeriya ne kuma ya tara. Hakan kaɗai ya ishi mai hankali gane cewa kuɗi, sarauta ba ta yi sai da kuɗi. Haka kuma idan aka yi la'akari da kafafen yaɗa labarai da na zamani na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter da na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, duk waɗannan ababen sun kawo ci gaba a cikin al'umma wurin yaɗa al'adu, addini, ilimi da sauransu. Kuma waɗannan ababen masu kuɗi suka kawo shi, ba sarakuna ba. Ba Amurken nan Mark Zuckerberg, wanda a halin yanzu na cikin masu kuɗin duniya, kuma shi ya kawo Facebook. Haka kuma mai kuɗi ne zai iya sanya a gidansa ko a gidan wani. Shi yasa nakan tuna wani baiti na wani mawaƙi, Sadi Sidi Sharifai, inda yake cewa: "Naira Zainabu Abu mai maganin surukan zamani." A yanzu zamanin nan namu, mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira, komai ka faɗa daidai ne, amma in baka da naira, mahaukacin kare ya fi ka. Kuma wannan haka yake, ko a gida wanda ke da kuɗi shine babba. Da ƙarshe, idan kuna so ku gane iko da nuna isa wanda mai kuɗi suke da shi, ku shiga ku leƙa a jihar Kano ku ga me ke faruwa a halin yanzu. Sannan ku za ku ji wani salo da sarauta ta ɗauko a Najeriya. Babu wata masarauta a Najeriya wanda za su ɗauka sarauta ta ba talaka ko ɗan je ka na yi ka in ba mai kuɗi ba ne. Wannan ya nuna in ba kuɗi ba sarauta. Na gode.
To, haka abin yake. To, mun ji abin da wannan ɗalibar take cewa game da mai kuɗi. Amma bari mu ji takwarata ita kuma abin da za ta mai da martani a kai.
Kowa ya miƙe a tsaye talakawa, gyara kimtsi, tambari, kiɗa, algaita sai sarki, gagara ba uban maza sai sarki, gaba sarmadun baya sarmadun sai sarki, iko, mulki, shauƙi, ƙasaita sai sarki, gidanka gida, gidan wani naka sai sarki, an yi za a yi kuma an gama sai sarki. Aikin wani sai kallo, kura ta ga akuya ta haihu tana lasan ɗa. Shugabannin taro, alƙalan gasa, mai kula da lokaci, iyayena, malamai na, ƴan uwana maza da mata, duk amincin Allah su tabbata a gare ku. A lokacin da na tashi na ga abokiyar jayayya ta tana bayar da gudunmawa akan mai kuɗi ya fi basarake kece raini a cikin al'umma. Sai na tuna da wani baiti na Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, inda yake cewa shi sarki shi ne uban kowa, ɗan malam ya gaji karatu, amma sarauta sai ɗan gidan girma. Kafin in zarce da zayyano hujjojina, nakan so in fara gabatar da kaina a gaban shugabannina. Sunana Maimunatu Bello Sidi. Na fito daga makarantar ƙaramar sakandare ta mata da ke Tudun Wada, Birnin Kebbi. A tsaye nake tsaf, babu shakku ko kwakwanto, domin kare martabar masarautu. Ma'ana basarake shine ya fi kece raini a cikin al'umma. Bisa ga la'akari da waɗannan hujjojin nawa, da farko dai, menene sarauta? Sarauta wata hanya ce wadda ake mulkin al'umma da ita, wanda ta shafi yi musu hukunci, kyautatawa da kuma ilmantarwa. Idan mai sauraro zai yi la'akari da tarihi, sarki shine wanda ke bayar da doka akan kowane mutum, mai kuɗi ko malami ko kuma talaka, kuma dole a bi ba tare da gardama ko jayayya ba. Saɓanin mai kuɗi wanda ko a gidansa zai iya sanya doka a keta bayan da zai iya da ita. Hujja ta ta gaba ita ce, sarki shine wanda zai sanya hukunci akan kowane mutum wanda yake ƙarƙashin Hukunta su wanda ba wani mai kuɗin da zai iya. Kai, bugu da ƙari, mai girma kwamishinan ilimi, Alhaji Muhammad Magawata Aliyu, mutum ne mai cikakken ilimi ga kuɗi, amma baya alfahari da kuɗinsa ko iliminsa, sai dai sarautarsa ta sa 'yan Gwandu. Hakan kaɗai ya ishi ku daina jayayya, ku bi sarauta. Kai, bugu da ƙari, hujjata ta gaba ita ce, duk a faɗin ƙasar mu ta Najeriya ban san ɗan mutum guda wanda ya zarta Alhaji Aliko Dangote da kuɗi ba. Amma abin mamaki, a wata rana na gan shi a fadar mai martaba Sarkin Kano, ya cire takalmin shi ya rusuna a gaban shi yana gaida shi. Kai, wani abu sai da ta Daga ƙarshe, idan mai sauraro zai yi la'akari da mahimmancin sarauta a addinance, babu annabin da ya roƙi Allah da ya bashi dukiya, amma sai gashi Annabi Suleiman alaihi salam ya roƙi Allah da ya bashi mulki da iko wanda bai taɓa ba kowa ba, kuma wanda ba zai taɓa ba kowa a duniya ba. Hakan kaɗai ya ishi ku gane cewa sarauta ta ci kuɗi. Daga ƙarshe, ina so abokiyar hamayya ta da ki aiki da baitin waƙar Alhaji Sani Ɗandau, inda yake cewa, kai mutane, ku bar jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bai ya bashi, ku zo mu rufa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a ga mai sarki. Wanda a halin yanzu sarauta tana fantama a duniya, ta kasance gatan masu kuɗi. Shugaban ƙasarmu na Najeriya yana takama da sarauta, gwamnan jihar Kebbi sarauta wato Matawallen Gwandu, kwamishinan ilimi sarauta wato Sa'in Gwandu, kai, kowa ma sarauta. Ke da ki yarda da ki yarda, duk basarake shi ne ya cike cire a cikin al'umma. Na gode.
Ba muna ganin aiki ya samu alƙalan wannan takaddama. Ta farko da ta faɗa sai muka ga kamar ta shafe komai. Ta biyu kuma ta zo ta rikita mu.